Yanzu muna ƙofar gidan mai martaba Sarkin Gumel, inda ake ci gaba da gudanar da bukukuwan biki, inda yanzu haka ana dakon fitowar shi mai martaba a Sarkin Gumel ɗin, zai fito ya jagoranci na sallar gani a wannan.
Al'adar mu mukan dawo muna aiki, kamar ni soja ne, amma sun shekara kan ƙoƙari in zo gida don in buƙaci wannan al'ada muka saba. Nan aka haife ni, kuma na samu aiki na ɗamara na aikin soja sama da shekara 30, kuma duk shekara zan yi ƙoƙari in zo don in halarci ɗan uwa, in ga ɗan uwa da dangi, kuma in farin ciki.
Da farko suna na Musuba Muhammad Arma, kuma na zo daga karamar hukumar Mai Gatari, wadda take a ƙarƙashin wannan masarauta ta Gumel, wadda take da nisan kilomita 19 zuwa 20 daga Mai Gatari zuwa Gumel. Wannan lamari na hawan sallar gani, wanda masu martaba magabata suka assasa wannan hawa, ana yin wannan hawa dukkanin shekara a watan Rabi'u Awwal, wanda cikin hikima ta mai martaba, Allah ya saka mai da alkhairi, yakan mayar da wannan hawan kamar ana saita wannan hawan ne daga ranar 11 zuwa 12, 13. Kamar masarautar Gumel tana yin hawa a irin wannan ranakun domin nuna murna da zagayowa ta irin wannan ake tara al'umma daga gurare daban-daban, sassa daban-daban. Kamar yadda ya kasance mutanenmu wanda suke a wannan masarauta, duk gurin da suke a faɗin Najeriya, idan irin wannan watan na Rabi'u Awwal ya kama, wanda ake kiransa da sallar gani, mukan halarci wannan masarauta tamu domin a zo a yi wannan biki, a nuna murna, a yi farin ciki, mu yi jinjina ga mai martaba da yi masa fatan alkhairi akan cewar Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
Sha'awa a wannan kallo gaskiya, duk a sallolin nan da ake, gashi dai sauran sunna ne, amma wannan kama abin ne, amma kuma an fi armasa ta daga ƙasashe mutane su zo, an fi yin abubuwan al'ajab wanda yake bai kowa sha'awa a ciki. Ni kaina tana burge ni wannan sallah, duk shekara tana burge ni.
Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan taro, wato na sallar gani a wato ƙasar Gumel. To, a madadin Kano State Polytechnic, ɓangaren tourism, wanda muka nuna mahimmancin al'adu, mun zo mun wakilci wannan makaranta don mu ga wannan gagarumin taro. Kuma muna wa mutane fatan alheri da ita kanta masarautar Gumel. Allah ya ƙara mai martaba girma da lafiya, kuma Allah ya ƙara wa ita kanta masarauta albarka. To, a gaskiya mun yi farin cikin yadda ita kanta masarautar Gumel ta karɓe mu hannu biyu. Kuma muna fatan Allah ya kai mu wata shekarar, za mu zo mu nuna mu ma cewa muna da mahimmanci kamar yadda yake a cikin tarihi na cewa shi wannan karatu namu na tourism, wato Tourism Management Technology, wanda ake yi a Kano State Polytechnic, yana da gagarumar alaƙa da irin wannan ɗimbin taro, wato na al'adunmu na gargajiya. Ina fatan alheri, kuma ina wa shi kanshi mai girma gwamna, Allah ya ba shi ikon da za su daɗa haɓaka shi wannan al'adun namu. Duk wata matsaloli da ake gani akan fuskanta, muna fata mai girma zai dube ta, kuma wanda zai bunƙasa ta duniya gaba ɗaya, ya zama yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo wa matasan mu aikin yi da al'umma mu, kuma zai ka ci gaba da ƙasa gaba ɗaya.
Sunana Masana Alkasim Ibrahim, mun zo ne daga Kano, daga Polytechnic Matan Fada, department kuma Leisure and Tourism. Gaskiya al'adunsu ya ji hankali na sosai, kuma ya burge ni matuƙa saboda yanayin shigarsu da hawansu da kuma yadda suke gudanar da al'amarinsu.
Sunana Sa'ad Abdullahi Magoga, wato malami ne ni, lecturer ne a Kano State Polytechnic. Duba da yanayin da department da muka zo da shi, daga sunansa Tourism Management Technology. So department ne dama wanda ake tafiye-tafiye don ganin al'adu kala-kala, masarauta kala-kala, harkar zoological garden. To shi sa muka ce bari mu ɗauko ɗaliban mu takanas ta Kano mu zo mu yi witnessing wannan rana da ake kira sallar gani. Domin muna ga ɗaliban muna cewa ga yadda take, ga yadda take, sai muka ce mu ebo su zo su gani practically, dan an ce ka gani ya kori ji. Yawwa, shi ne dalilin kawo mu zuwa mu nan gurin. Abu ne mai kyau. Da yawa wasu ba su taba zuwa Gumel ba, ko a cikin ɗaliban namu kanmu ga mu ga Kano, ga Kano, ga Gumel, amma ba wanda suka taba zuwa, da yawa wasu ba taba zuwa ba.
Sai sanadiyar wannan biki da ake na sallar gani. Kamar yadda muka zauna da shi kansa mai girma maji daɗi, shi ma ya gaya mana cewa akwai mutane daga sassa kala-kala, wasu daga America ma suna zuwa su, wasu daga ƙasashen Larabawa su zo su yi wannan. Hakan yana bunƙasa kasuwanci da dangantaka ta wannan gari da sauran ƙasashe da kuma jihohi na kan na wannan ƙasa tamu mai albarka.
Wanda kira kake da shi ga gwamnati da kuma sauran al'umma domin ganin an haɓaka al'amuran al'adu na yau da kullum a Najeriya da
Ok, kira nake da gwamnati shine ta samar da tsaro wanda waɗanda suka zo su witnessing wannan abu na sallar gani za a kare musu dukiyoyinsu da rayukansu, saboda a ƙaro kuma wasu wasannin wanda za a haɗa bacin wannan sallar ganin, saboda ya bunƙasa harkar wannan biki na sallar gani, wanda zai ba mutane sha'awa su zo su gani, sannan kuma zai samar mata da kuɗin shiga a ƙarshe. Yadda na gani al'adu kala-kala sun zo, irin hawa na sarkin waye da har Sarkin Sudan na gani yau. Na ga Sarkin Sudan shi ma ya zo ya wuce. To duk wannan abubuwan sun bin sha'awa, irin yadda aka sa dawaki kala-kala kala-kala da suka zo, kowa da irin sawunsu da irin kalolinsu da aka yi musu na shigarsu da suka yi na kan dawakai. To wani ya bunƙasa ya burge da sosai. Irin yadda zaka ga gargajiya, zaka gani irin gargajiya da ba mu ga taɓa gani ba, irin na ƙauyuka za ga sun fito suna yi. Dan da an bani labari akan har shaɗi ana yi, wanda ni ba taɓa witnessing shaɗi ba, amma zan so a ce na witnessing nan gaba, dan yanzu muna cikin kan hanya ba za mu samu damar tsayawa ba.
Sunana Ruma Sa'u Muhammad.
Kika zo wannan kallon?
Ni a cikin Gumel ce. Babu abin da za mu ce a wannan gudanar da bikin sallah sai dai mu ce alhamdulillahi, muna jin daɗi. Domin walwalar mu ga mutane, mai girma mai martaba Ahmad Muhammad Sani ya fito cikin annashawa da farin ciki, yana ganin mutane ana daddaga masa hannu. Biki ne daman wanda muka daɗe muna yin shi, bikin al'ada tun iyaye da kakanni. Yakan iya yaye mana tension, ya mana daɗi sakamakon bikin sallar ganin nan. Hakika babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, komai namu yana yin kyau, hakimanmu suna yin hawa, suna fitowa, masha Allah, suna yin kyau, ana kakkallan su, muna ɗaga musu hannu, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Ko sallah biyu ce take burge ni, da sallar azumi wadda na yi ibada ta na dawo, sai sallar gani. Sallar gagi na burge ni, muna kuma mata tanadi mai kyau, muna kuma gayyatar al'ummar Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa cikin garin Gumel suna taya mu farin ciki.
Gaskiya kaga ita kanta kamar arewacin Najeriya mafi akasarinsu za ka ga cewa musulmai ne. Kuma duba da wannan rana mai muhimmanci wa al'ummar musulmi, shi sa ina ga aka ɗan saya wannan rana ta zamanto ranar da al'umma da al'adunmu za su fito su nuna bajinta su farin ciki da wannan rana. Na ƙarshe. To a gaskiya saƙona na ƙarshe shine ina jinjinawa ita kanta masarautar Gumel, kuma ina so sauran masarauta ma su daɗa haɓaka, su daɗa nuna mahimmancin wannan irin taro da ya danganci al'adunmu da sauransu. Kuma ina wa kowa fatan alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya sa ya nuna mana wata shekarar da za ta zo cikin ƙoshin lafiya da arziki. Kuma Allah ya wadata kowa a kowa a faɗin duniya ya iya zuwa ya wakilci wannan taro.
Alhamdulillahi, mun samu canje-canje a lamari na harka ta sallar gani. Domin kamar yadda na faɗa cewa ni mutumin ƙaramar hukumar Maigatari ne, mun fara zuwa hawan sallar gani tun ba mu da wayo, iyayenmu suke biya mana kuɗin mota muke zuwa wannan hawa, muke kallon mai martaba sarki yana hawa, ana nuna farin ciki da murna. Wanda yake a zuwa yanzu mun samu canje-canje da dama, wanda yake da hakiman da suke yin wannan hawan ba su kai yawan na yanzu ba. Bayan wannan akwai modern abubuwa da aka canza na tsare-tsaren diresin da hakimai suke yi. Wani lokacin bayan wucewar mai martaba hakimai za su biyo bayansa, za a zo ana jinjina ana gaisuwa, mai martaba yana zaune, hakimai suna zuwa suna wucewa. An samu canje-canje da dama, misali na tawaga-tawaga da take wucewa ta hakimai a wannan masarauta tamu. Saboda haka yanayin ya tsara ya koma, ya canza tsari, ya koma zamani akan da da ake yi. Ya canza ya koma zamani akan da da muke gabatar da wannan bikin sallah. Ga hukuma shine kamar yadda masarauta take gabatar da wannan hawa, To akwai abubuwa duk lokacin da society suka haɗu suke gabatar da wani abubuwa kamar na biki ko na murna, akwai abubuwan da wannan al'ummar take buƙata hukuma ta yi musu. Na farko, muna kira da gwamnati da ta bayar da tsaro a gurin wannan bukukuwan sallah da ake yi. Sannan kuma muna kira ga gwamnati da ta sa ido wajen taimakawa wannan masarauta domin gudanar da wannan harkoki na sallah, domin wannan abubuwan suna kawo haɗin kai a jiha, ana isar da saƙuna na gwamnati, musamman daidai lokacin da mai martaba ya sauka hawa na uku, yana gabatar da jawabai da yake yi wa 'yan ƙasa, ya nuna musu ga abubuwa, ga addu'o'i da za a yi wa ƙasa, ga hanyoyi da mutane za su bi su zauna lafiya tsakaninsu da al'umma da gwamnati. Saboda haka muke kira ga gwamnati da cewar ta duba wannan masarauta, ta duba wannan masarauta, ta taimaka a ƙarawa abin tsari da shigowa da harkokin gwamnati a cikin wannan hawa. Ga kamar a al'adance, kamar ko in ce ma a sunnace da muka sunnata a kanmu mu 'yan masarautar Gumel, duk lokacin da mutum yake, ko yanzu akwai mutanen da suke a London sun zo shi wannan hawan, wasu suna wasu ƙasashen, burinsu idan irin wannan lokacin yayi su zo su ga an hau sallah, sun ga mai martaba lafiya kalau, sun yi jinjina, sun yi gaisuwa a gare shi, to wannan shine burinsa. Saboda haka
Abokina Muhammad Bayarabe ne, ma an bashi sarauta, kai kenan yana ƙara dangantaka cikin al'adu ma da muke da su, wanda ba 'yan asalin wurin ba ma sukan samu matsayi kuma su bi cikin wannan biki da muke fama. Yanzu ga kalli a cikin wannan tafiya za a ga hada Inyamurai da Hausawa da Yarbawa duka akan doki da kuma naɗin sarauta, su ma suna alfahari da wannan abin da muke ciki na kowane lokaci. Yanzu nan za a gani kana kallo wani sarkin Yarbawa ya wuce, abokinmu ne tun muna yara, an bashi sarauta, yi mana al'afari da wannan, kuma na cikin wannan abin da muke fama muke farin ciki a kowane lokaci. Alhamdulillah, wannan ma ka kawo haɗin kai, za a ga kamar na faɗa maka mutane daga kowane yanki sukan zo, wannan ma wani ci gaba ne da kuma nuna alamar cewa akwai zamantakewa mai daɗi. Yawanci in ka ga jama'a da yawa, wasu daga wurare kamar na faɗa ma ɗan ni ne, amma akwai wanda ba ɗan nan ba ma, su ma sukan zo don su ziyarci wannan abu don farin ciki a rayuwarsu da zamantakewa na rayuwa.